Ma sihirin, an gane ko? To wannan shine haramtaccen aiki, haramtaccen wato walwala sihir. Wasani, nau'i na biyu, annan nushrata, walwala sihir, an gane ko? Nau'i na biyu, na'am. Afwan. Sai kuma nau'i na biyu, annushrata bir ruqyati wat ta'awuzat wad da'awat al mubaha, fa hadha jaizun. Inji Ibn Qayyim al-Jawziyya, walwala sihiri ta hanyar ruqya ta shari'a wa ta'awuzat da kuma ainihin wato ayoyi na neman tsari, ana fahimta ko? Wa da'awat da kuma addu'o'i al-mubaha, addu'o'i wanda suka halattacin addu'o'i ne, to duka wannan fa huwa jaiz, wannan ya halitta, an gane? Amma da ba haka ba, duk hanyar za a bi a walwala wani sihiri in dai ba ta hanyar abun da ya halitta ba, to wannan kuma shi ma haramun ne, an aikata haramun bisa haram. Na'am. Na'am, sai kuma abun karatun mu na gaba, hal yajuzu ta'allumu sihra? Wai abun da ake tambaya a nan, malai ce, shin yana halitta mutum ya koyi sihiri, yanda aka yi sihiri, ya koye shi, ya iya? To ina ganin shine makwanan karatunmu a nan, insha Allah bi iznillah, ƴan uwa musulmi, za mu tashi wannan bigirin, an gane ko? Don haka muna cikin wannan littafi na Sarimul Battar, insha Allah ba za mu gushe ba muna karanta shi saboda ƴan uwa musulmi su shiga taitayin su, su yi hattara. Wanda yake da lalan manuwa ta son shi su sihir, ko a yi mai sihir, ko ya bi hanyar da ainihin koya ma mutane sihir, ko cutar da mutane da sihirinsa, to fa ya sani fa ya shiga mummunan hanyar da wato ƙarshenta kuma ya muni. Yana cikin lala hanya, mummunan hanya ɗan sihir, ko mai sa a yi masa sihir, ko ne mai neman arziki ta hanyar sihir, ta hanyar tsafi, ya shiga mummunan hanya wadda ƙarshenta ya yi muni, sai ƙarshen shine makoma ta jahannama. Allah ya kiyashe mu. Tunda Allah ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu min khalaqa wal bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamuna. Kaga ashe sihir, duk wanda ta akan rayuwa ta sihir, shi yake yin sihir, yi mashi ake yi, ya yarda wani yayi ma sihir, mutane suka sihir cewa rayuwar shi ta akan haka, wannan makomashi za ta yi muni, bai da rabo na samun aljanna gaban Allah subhanahu wataala. Arziki kuke so ya ku yan uwa musulmi, ya ku matasa musulmi masu neman arziki, halal ne ka so arziki don kare mutunci da rayuwa da iyali, halal ne, ya halitta ka nema, amma ka nemi arzikin ta hanyar halal, ba ta hanyar haram ba, ba ta haƙƙi wani bawan Allah ba, ba ta hanyar tsafi ba, ba ta hanyar tsafi ko canfi ko sihiri ba. Allah da kansa yake cewa wa bataghu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu wa ilayhi turja'un. Arziki kuke nema, shi sa ku bi hanyar tsafe-tsafe da sihiri? A'a, ba wallahi bai ba ku arziki wannan. Ko an yi arziki a walakanci za a mutuwa. Wabtagu inda Allah rizqa, ku nemi samun arziki wajen Allah subhanahu wataala, wa abuduhu, kuma ku bauta ma Allah subhanahu wataala, washkuru lahu, kuma ku gode ma ni'mar Allah, ku gode ma rabon da Allah raba ya baku, washkuruhu ilayhi turja'un. Amma duk ƙarshen tika tika tik, ku sani ku tabbatar zuwa ga Allah za ku koma. Duk abin da ka tara, halal ne ko haram, gaban Allah za ka zo da shi. Wani bawan Allah aka ba mu labarin ɗazu-ɗazu ɗin nan, irin wanda suka shiga hanya ta sihirce-sihirce, suna yi bayan Allah sihiri, su ƙwace masu dukiyoyinsu, a fitan mu mutum hankali, duk abin da an ka ce ya ba da sai ya ba da. Wannan bawan Allah ɗazu-ɗazun aka bani labarin sa a nan ne garin Yamai. Ya yi wani bawan Allah sihiri, ya ƙwace mai dukiyarsa, an zo komai an kai ƙarar shi wajen mashara'anta, yanzu an zo har mai febe. Daga nan ya shiga mota har za a taya da shi daga can shi kenan, daga can a yi wannan a gidan kaso da shi. Wanda yake bani labari yake cewa mutumin ne ya taka mota, yana cikin mota, ba a kai inda za a ba, ba a isa ainihin inda za a kai shi ba, shi ko gidan kaso, Allah mai cika cikin mota. Don Allah ‘yan uwa, ina za ka da wannan? Yanzu azali ya zo masa, gashi kuma ya amshi milukan mutane ta hanyar sihir, kuma gashi mutuwa ta zo masa, bai da abun biyan wannan bawan Allah. Wannan fa shine ya ku ƴan uwa masu shiga wannan hayya fa. Wannan ba wasa ba ne, wanda ya zo da wannan labarin haka ne yake. Shi wanda ya zo da labarin har ya zo ta'aziyyar wannan mutumin, har ya zo a garin Yamin ya dawo.
An ɗauke shi da komisariya zuwa a kai shi a wannan justice, daga can a wuce da shi gidan maza, gidan kaso. A dalilin ya sihirce wani mutum, ya amshi kuɗin shi a garin Yamai ne. Wannan kwana kwanan nan fa yana taka mota, cikin mota Allah mai ajali ya mutu. Saboda Allah, ya kai bawan Allah mai neman ka tara dukiya don Allah, hal tadari, shin ka sani, idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr? Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Wa kam min saqimin wa kam min sahih mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin عاش حينا من الدهر. تزوج للتقوى يا كي باون الله، yi guzuri na jin tsoron Allah subhanahu wataala, لأنك لا تدري، فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. Baka san cewa idan dare yayi dare, shin ko za ka yi safiya ba? Fa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. So da yawa ake samun mutumin da yake da rashin lahiya, yau mutu kukai, rai kukai, mutu kukai, yau mutuwa, gobe mutuwa, jibi mutuwa, amma asha hinan min ad-dahr, sai ga ya rayu tsawon rayuwa ana ta yi da shi. Masu ƙoshin lafiya da dama dubaye sun mutu sun bar shi kuma rashin lafiya, har yanzu bai mutu ba. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin. Da yawa wanda yake cikin ƙoshin lafiya, lafiya lumi lumus lubus, an yi bankwana da shi lami lafiya lau, a washe gari mata min ghairi illatin, ya mutu ba tare da wani mardin, ba tare da rashin lafiya ba. Ba ka shiga taitayenka, ya kai azzalumi, a ba za ka shiga taitayenka ba. Wa kam min sigarin yurja tulu umurihim. Nawa ne yara ƙanana matasa, ƙanana matasa, yurtaja tulu umurihim, wanda ake fatan ainihin ganin gobensu sun ci gaba, a ce sun girma, amma wa qad usjinat akfanuhum fi zulmatil qabr. Ashe tuni an gabatar, an riga an kare, an dinke da kafan, mutuwa tana nan, ba za su kai balaga ba, ba za su girma ba, za su mutu suna yara ƙanana ne. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Nawa ne amarya ana ayyuriri, ana buɗe amarya da ango, za a kai ta wurin wani ango, a yi mata makiyaji, a yi mata kwalliya, a yi mata komai. Ashe wa qad usjinat akfanuha wa hiya la tadri. Tuni an riga an ɗinke likafaninta, bata sani ba. Saboda haka ya kai azzalimi, ya kai azzalimi, ku yi tsoron Allah azzalumai. Zaluncin nan fa dufai ne na duhun alƙiyama. Duk wanda ya rayu akan rayuwa ta zalunci, wallahi zai tashi alƙiyama cikin duhu, zai tashi bai gani, kuma munafiki ne. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. La hawla wala quwwata illa billah. Ka tuna ran da Allah yake ba da labarin cewa ranar da munafikai maza da mata za su ce da masu imani, imani na gaske, sun tashi alƙiyama suna ganin kansu cikin duhu, ga wayansu gabansu suna cikin haske. Ana ta yi sai Allah fadriba bainahum bisurin. Wato da masu imani gaba ɗaya za a tashi, musulmi gaba ɗaya tafiya zuwa aljanna. Munafikai sai su ga kansu a cikin duhu, sai suna ganin ga wata jama'a can gaba gare su cikin haske, su ku ga cikin duhu. Za a ce da su unzuruna naqtabis min nurikum, ya ku wa'ancan, ya ku wa'ancan na gaba gare mu, unzuruna, ku waigo mu, ku waiwayo mu, naqtabis min nurikum, mu haskaka da haskenku, muka inda muka azqahum mu. Qila irji'u wara'akum, wara'a wara'akum. Za a ce da su magana ta gace, ku koma can bayan bayan ku a duniya, ku koma a duniya, faltamisu nuran, ku koma can ku nemo haske ku zo da shi a nan, mu ma ai daga can muka zo da wannan haske. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ka shirye mu.